Allah ake roƙo. In kana da matsala wurin ɗan adam, Allah ake roƙo. Sai Allah ya tankwara shi, sai ya gama yi maka, in ya so ya nadama, amma sai ya yi. Ina fata an gane. Haka ake. Sannan ku koya wa mutane sirrin addu'a. Kada mutum ya zo wurinka ya ce kai mishi addu'a, ka ce to a'a, zan yi maka addu'a, eh, kai ma ka je ka dage. Yana daga cikin sirrorin addu'a, kai ma ka je ka dage. Ba wai ya baka kwangilarta shi ya tafi yana ta gantali, kai kuma nan wai ka roƙan mishi Allah. A'a, zan roƙan maka Allah, daidai ne ka zo roƙan maka Allah, amma kai ma ka je ka roƙi Allah. Ko kuma zauna, daga hannu ka roƙi Allah, mai kake buƙata, faɗa wa Allah da kanka. In ya gama sai kai kuma ka ɗaga hannu, ya Allah, ka karɓi addu'ar da wane yi. Ka ji ɗaya. Na biyu, zauna, kai ka roƙan mishi Allah, sai ka ce mishi kai kuma ɗaga hannunka ka roƙi Allah ya amshi addu'ar da ne maka. Duk waɗannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana yi. Ka karanta littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassul wal Wasila na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Haka ake addu'a, amma addu'a ba a mai da ita ta zama kwangila. A ba ku kuɗi ku je ku yi addu'a. Amma kuma daidai ne ka je wurin malamin sunna ya maka addu'a. Daidai ne ka nemi wani salihi daga cikin bayan Allah, ko ba malami ba, ko wata tsohuwa, ko wasu almajirai, ko su wane ne, ku taya ni roƙon Allah akan kaza, kai kuma ka dage ka roƙi Allah. Sannan wa qaddimu li anfusikum, babu laifi a sai wani abu a dafa, babu laifi a yanka wata dabba, amma saboda Allah, a yi sadaka saboda Allah, sai a haɗa a yi tawassuli. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka biya mini bukatata. Allah, ni ne kaskantaccen bawan nan naka. Allah, ni ne wanda tun da nake bani iyawa da kaina sai ka sa min hannu. Allah, ga abinci nan na ciyar da talakawanka saboda kai, Allah ka bani. Bambaɗanci ake wa Allah. Allah ya sa ka san ma'anar bambaɗanci. Ka je ka saurari laccata da ne a Rigacikun da nan. Roƙo ake, roƙo cikin takwarkwashewa, kamar da kanka kai ba komai ba. Duk wasu matsaloli ka gaya wa Allah. Ka duba Annabi Zakariya, me ya ce? Wa inni khiftul mawaliya. Ɗa yake roƙo, sai ce ya Allah, ga 'ya'yan dangin na duk sun lalace, waye zai yi aikin bayana? Allah ka taimake ni, in baka bani ɗa ba al'amari zai rikice. Haka ake yi. So ina son ku je ku karanta Suratu Yusuf, ku je ku karanta Suratu Maryam, ku ga yaya annabawa suke dangane da roƙon Allah. Sannan ka haɗa da Suratu Ibrahim. Na baka wannan assignment ɗin, surori uku na Ƙur'ani. Amma ba haka ba, kusan duk inda surorin Ƙur'ani suke, musamman waɗanda suka kawo kisasul anbiya'i was salihin, sai da suka kawo da yaya annabawa ke addu'a. So kar ka yadda a mai da harka addu'a ta zama maka kwangila. Amma kuma ba mu ce bid'a ba ne ka je wani mutumin kirki ko malamin sunna ya maka addu'a, ko wata tsohuwa, ko matarka, ko wani dattijo, ko mahaifinka, ko mahaifiyarka, ko kakakka, ka je ka zauna, in na yi mini addu'a. Ya ce a'a, ni da ba malama ba kuma kai malami, ka ce a'a, in na yi mini. An fahimta jama'a? Duk wannan ya dace da sunna. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To saboda haka sai ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa wannan mutum sai ya bambadanci, ya roki Allah, ya kira sunayen Allah, ce ya Allah, ni dai abin da nake roƙo kenan. Fa yaqulu, sai Allah